Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin abin da ya faru da wannan mutumin ya taɓa faruwa da kai? Nelson Mandela yake ba da labari, ya ce wata rana ya shiga wani restaurant zai ci abinci, sai ya ga wani mutum a zaune. Sai ya kira shi ya ce, "Wani, zo mu ci abinci." Ya zo suna cin abinci, jikinsa na ɓari, yana karkarwa, jikinsa na rawa, yana haɗa gumi. Sai da suka gama suka tafi, ya tafi, sai bodyguard na Nelson Mandela ya ce, "Ranka daɗe, mutumin nan fa ba shi da lafiya. Baka ga yadda yake karkarwa ba, yana haɗa gumi? Ya kamata a taimaka mar da magani." Sai Mandela ya yi murmushi ya ce, "Lafiyarsa ƙalau. Abin da ya faru," ya ce, "lokacin da aka kulle shi a fursuna, ake azabta shi, ake ba shi azaba, ya ce duk sanda aka azabtar da shi ya sha wahala, ya nemi koda kuwa kurɓa ɗaya na ruwa a bashi, ya kira wannan ya ce, 'Da Allah ka bani ko kurɓa ɗaya na ruwa in sha.' Abin da wannan ɗin yake mar, sai ya zo ya yi masa fitsari ya ce, 'Ga ruwan nan ka sha.' Da suka haɗu, sai ya tsammanin Nelson Mandela zai rama abin da ya masa a prison. Allahu akbar! Duk da ba musulmi ba, amma waɗannan ɗabi'u ne na musulmai, ka yafe idan an yi maka laifi. Amma mutane nawa ne a cikinmu za su iya wannan? Mutum ya azabtar da kai, ya yi ma fitsari a kanka, ya miƙa ma fitsari ya ce ka sha, yau ka zama shugaban ƙasa, gashi a gabanka. Wani dama ma yake jira ya ce, "Ni matawa ta samu." Amma mu guji wulaƙanta mutane saboda mun samu wani matsayi ko mun samu wata dama ko mun yi wani arziki, mu ce za mu yi amfani da wannan mu wulaƙanta mutane, domin Allah ya ce, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Wannan ranakun da kuke gani na duniya, Allah juya su yake yi, wata rana kai ne, wata rana ba kai ba ne. Allah madaukakin sarki ya raba mu da wulakanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.